Assalamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Assalamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz At-Tibb Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Yauwa, gashi sun zo.
Suwaye?
Ka zo mu je ka gani. Kai dai ka zo mu je.
Ba za ki gaya min suwaye suka zo ba? Bafi Furniture?
Kwarai da gaske, Bafi Furniture.
Da fatan komai ya yi kuma komai ya cika?
Komai ya yi fiye da yadda nake buƙata.
Komai na Bafi mai kyau ne irin kyan da bashi da tsara a duka duniyar furniture. Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi Furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan.
Bafi Furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayansu yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi Furniture tabbas sun fita kunyar kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo.
Ƙaraso Maina. Kaga halin da take ciki ko? Na'imatu, Tashi, ga Mainan ya zo.
Maina.
Na'imatu.
Ikon Allah. Kwance fa take, bata da lafiya sosai, komai fa yi mata ake yi. Amma yadda ta miƙe yanzu daga ganinka, gaskiya na sallama wa soyayya.
Na kirawo ka ne domin mu maka kallon ƙarshe, Maina. Na tabbata son ka ne zai zama ajalina. Ban san wani mutum a duniya da na saba da shi da ya wuce kai ba. Ban san wani wanda zan iya so nan gaba ba kamar yadda nake son ka, Maina. Na ƙarar da soyayyata a gurinka. Babu wani sauran gurbi da ya rage min. Na san ka so ni, ka ƙaunace ni. Ba wani namiji da zai so ni kamar yadda kake so na, Maina. Kuma na san duk duniya ba ni da wani masoyi da ya wuce ka, Maina. Idan wani abu ne ya maka, Maina, don Allah ka yafe min. Ina son dawowa gidanka. Ni na amince ka yi aurenka. Mu rayu mu uku, da ni da kai da Na'ima. Ka roƙi Na'ima wacce za ka aura. Ta amince mu zauna gidanka. Na yadda na amince idan an gama bikin ku kai da ita, zan dawo ɗakina. Ka roƙe ta don girman Allah. Wallahi zan kasance mai muku biyayya har abada.
To, shike. Dama tare da ita muka zo. Tana waje. Ko?
Eh, tana ma waje, ta ce ba za ta shigo ba ne.
Na zo.
Zauna.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za ya ɗauka. Na daɗe na faman wahala, karki sa na kuka.
Soyayya tamkar mazari, ba ai mata hanzari. Allura a tsandauri, mai samun ta ɗan baiwa.
So yana da daɗi, yana da zafi, yana da ƙuna. In ya kama zuciya da shi ake tashi ayi kwana. San ki yayi yana ya kewaye jinina. Yarda ki yi tallafina, kar ki zama ajalina.
An rai yayi ƙuna, Allah ke magani. A yanzu nai nadama kuskuren da ni. Daure ki share kukana, share ƙwallar idanuna. Baƙin ciki ya riske ni, ya rikitar da ni. Allura ce, allura cikin ruwa. Allura ce, allurar cikin ruwa.
Allurar cikin ruwa. Ki tallafe ni hubbina, ban so mi ban kwana. Zama da masoyi daure, karki mai da ni rana.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu, musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, Musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji, domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo, kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Oh, rana ita yau kina gidanki. Kuma gaskiya na ji daɗi da kika zaɓi Hisham akan wannan Dr. Hashim ɗin.
Ai da na auri Dr. Hashim, da na gane kuskure na. Sai daga baya na gane ba ƙaramin kuskure ba ne son mutum da bai ce yana son ka ba. Saboda babu abin da yake jawowa face wulaƙanci da kuma cin fuska.
Gaskiya ne, ai tun farko dama ke kaɗai kike kiɗanki kuma kike rawanki.
Kin ji yanzu a raina yadda na tsane shi saboda wulaƙancin da ya mun? Yanzu Hisham nake so saboda na fuskanci shi ne yake so na da gaskiya.
Hibba kenan, ai Allah ya daɗe da baki wanda yake son ki, ke ne kawai baki karɓa ba.
Abba, sanda zuwa.
Sanda zuwa, Abba.
Sannunku.
Sanda zuwa.
Sanda zuwa.
Mai gadi, shiga mata da akwatinta.
Sanda zuwa.
Barka da yamma, Abba.
Na wuni.
Ya hanya? Sannu, ya hanya?
Ina wuni? Lafiya ƙalau.
Wannan sunanta Inniya. A can ƙauyen mu take. Da na je ne na fuskanci cewa tana da wasu 'yan matsaloli da suke damunta. Na ce to bari in dawo da ita nan gidana ko saboda wasu matsalolin da suke damunta za su ɗan ragu. Muna da ɗan dangantaka da ita, amma fa na can nesa ne.
Kin ga dama ke kwanan nan zaki aure. Idan ku ita nan ba za ta iya zamanta a nan gidan ba, shikenan sai ta bi ki. Ku tafi can ta je ta ringa ɗan taya ki da wasu aikace-aikace. In ya so kin ga duk wata sai a ringa biyan ta. Ina ganin wannan zai fi. Saboda a yanzu ana fargaban ɗaukan masu aikin cikin gida waɗanda ba a san su ba.
Au, aure za ki yi? To, Allah ya raba lafiya.
A'a, a'a inniya, a'a inniya, kar ki fara.
To ai halin mazan ne.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ai komai ya wuce.
Wallahi ne bai wuce a gurina ba, kuma ba zan taɓa yafewa ba.
Kun ga ku tashi ku kai ta bas kwata.
Okay.
Na'ima, ki haƙuri, ba ni da niyyar wulaƙanta ki ko tozarta ki. Kun yi wani abu wanda ba zai miki daɗi ba. Please and please ki saurare ni. Na zaci kina waje, na fito kuma ban gan ki ba. Shi ne tunanin ko nan kika taho. To da na je gida ma ba kya nan.
Maina.
Na'am.
Baka min laifin komai ba. Yanzu ne na fahimci ma'anar soyayya. Saboda soyayyar da na gani tsakaninka da matarka, ban taɓa ganin irin shi ba. Duk wata mace da ta shiga tsakaninka da wannan matar taka, to in dai ta shiga gidanka, to 'yar kallo za ta zama. Na haƙura da aure. Ina ganin bani da rabon yin sa ne a duniya.
A'a Na'ima, a'a. Ki haƙuri don Allah. Kar ki saurin yanke wannan mummunan hukunci don Allah.
Maina, baka min komai ba. Kuma ina so zan roƙi wata alfarma a gurinka.
Ina jin ki.
Ina so ka maida matarka ɗakinta don girman Allah. Ka sani duk wanda ya samu soyayya irin taka ba abin yi wasa da ita ba ne. Na haƙura da kai Maina. Na haƙura da aurenka.
Menene?
Kaina ke ciwo. Maina.
Na'am.
Ka tafi kawai, zazzaɓi nake ji sosai. Jika.
A'a.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori ɗanɗanansa na sirri ne.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Ayya. Haka. Mai sanya farin cikin mai gida.
Dahir Kori,
Mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori,
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori,
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori,
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Auta, na cika miki burin ko?
Kwarai Daddy, nan ne burina.
To mu je. Firdausi.
Na'am Daddy.
Ki je ki haɗa min kayan fita kunya na lefe na.
An gama Daddy.
Amal.
Na'am Daddy.
Ku je ku haɗa kayan da za ku sa na bikina, sannan kuma da kayan sallan ku.
To Daddy.
Abokina, kai nake jira.
Ni fa gana FMK filin parking. Ba nan ba ne Sadiya?
Nan ne mana Daddy.
Sadiq, Kuna ina ne wai?
Ga mu a FMK IBB Way.
Number 9 da 10 Gidan Zita, bayan Sani Abacha Stadium.
Ranka ya daɗe.
Mustapha, kana ina?
Ga mu a FMK Gwammaja.
Number 1446 ba?
Wai kowa yana FMK. Akwai FMK da ya fi wannan ne na Unity Road?
Yallaɓai, duk abin da yake a nan akwai shi a kowane FMK da ke faɗin garin nan ba tare da bambancin farashi ba.
Burin amarya ya leƙa FMK.
Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi min samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimin zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon koda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin aihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanan gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Na'imatu, an fasa aure na da Na'ima. Ba zan aure ta ba. Ko kuma in ce ta ce ba za ta aure ni ba, ta haƙura da ni. Kamar da na gaya miki lokacin da muka zo tana waje. Ashe duk ta saurari irin kalaman da kike gaya min. Shi ne take cewa ita idan ma ta amince bayan na aure ta kin da ɗakin ki, 'yar kallo za ta zama. Saboda ta fahimci irin son da kike min. Saboda haka ta ce ta haƙura da ni kawai in dawo da ke. Shi ne na zo in sanar miki. Za mu koma mu ci gaba da rayuwar mu kawai.
Maina, na lalata maka aurenka ko?
Babu komai, komai muƙaddari ne daga Ubangiji. Da abin da ya faru dama nufi ne na Allah. Babu damuwa.
Ka yi haƙuri Maina. A baya ƙaƙen da aka yi maka. Abin da ya sa na yarda da maganar su na amince. Wallahi mahaifina kuka ya dinga yi akan baya son zamana da kai. Shi ya sa na yarda da abin da suka faɗa min.
Tunda yanzu kin gane gaskiya, shikenan. Insha Allah za mu koma mu ci gaba da rayuwar mu. Kuma za ki samu lafiya in Allah ya yarda. Yanzu daga nan kamata ya mu je asibiti. So daga nan mu koma can gidanmu. Kuma zan yi ƙoƙari su baba ma in ba su haƙuri. Domin shi da aure da za ka yi idan dai babu Iyaye a ciki ba su amince maka ba, ba lalle ne ka ji daɗinsa ba. Mu je mu ba su haƙuri, in ya so sai mu je asibiti, daga nan sai mu koma gidanmu.
To, akwai wani abu ne kuma?
A'a Baba Inniya, ki je boys quarters ki kwanta ki huta. Ke ma kin sha wahalan biki.
Na san yanzu kina cikin farin ciki ko?
Sosai kuwa Baba Inniya. Na san ke ma lokacin da kika yi aure haka kika ji farin ciki kamar yadda na ji.
Wa, ni? Ai ni sangwama ce tun da nake ban taɓa aure ba, kuma wallahi har abada ba zan yi aure ba. Yanzu dai miji zai ta lallaɓa ki yana miki hidima. Amma ki sani irin hidimar da mahauci yake wa ragon layya ne. Saboda haka in gaya miki, kada ki kuskura ki saki jiki da wannan auren. Ki hankali ki lura, kada ki yadda ki bari ki ba da kai bori ya hau. Saboda kin ga namiji ba abin yadda ba ne. Ni ya cuce ni kuma na masa Allah isa, kuma har abada ba zan yafe masa ba. Kin ga tafiya ta sai da safe.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Yau wani rana tana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu, don haka mu fara yi wa Allah godiya, mu roƙe shi zaman aminci a rayuwarmu.
Na so na tafka babban kuskure a rayuwata.
Na me kenan?
Rasa masoyi na gaskiya da hangen dala.
Ki daina wannan tunanin don Allah.
Dole in tuna yadda ƙuruciya ta so ta yi min katangan ƙarfe da farin ciki na, ko kuma in ce wauta.
Ki tashi ki yi wa Allah godiya.
Kai ma ina sake maka godiya tare da jaddada maka cewa ni taka ce har abada. Ina roƙon za ka riƙe ni amana.
Ni ma naki ne, ke ma ina fatan za ki riƙe da amana.
Kai ne wanda aka damƙa wa amanata. Ni baiwar Allah ce, kuma baiwar ka ce.
Allah na gode maka.
Yanzu shikenan duk lokacin da na ɗauko maganan aure sai an samu matsala? Wannan wani irin abu ne yake faruwa da ni sai ka ce wasan kwaikwayo. Yanzu kowa na san kallon mahaukaciya ake min wanda bata san me take yi ba. Na tara maƙiya kuma na tara masoya duk a dalilin aure.
Na'ima, aure babban ƙalubale ne a gurin 'ya mace. So tari shi yake canja rayuwarta daga guri mai kyau zuwa mara kyau, daga jin daɗi zuwa baƙin ciki, wani lokacin kuma daga baƙin ciki zuwa farin ciki. Wanda suka yi aure ba su yi gaggawa ba, haka kuma wanda ba su yi ba ma su ma ba su yi jinkiri ba. Aure ba shi da maraba da ajali. A duk lokacin da Allah ya kawo shi, lokacin ake yin sa.
Abin da yake faruwa kenan da ni na kasa ganewa.
Tun lokacin da mahaifinki ya rasu, muke fuskantar jarabawa iri-iri. Amma ina roƙon Allah, Allah ya kawo mana mafita. Mu yi rayuwar jin daɗi kamar yadda kowa yake cikin farin ciki. Baƙuwar namba ce. Salamu alaikum. Lafiya ƙalau. Amma sai dai don Allah ban gane wa ke magana ba. Allah sarki, ya kuke? Allah sarki, za ka tafi? Gashi kuma ina nesa, da na zo min yi sallama. Kuma ƙarfin ma abin da zai hana ni zuwa, Na'ima ce ba ta jin daɗi. Wallahi zazzaɓi ne kawai yake damunta. To shi kenan, Allah ya kawo ka, sai ka zo.
Waye ne?
Dr. Hashim ne zai zo ya duba ki.
Ashe tafiya ta taso kuma.
Eh wallahi.
To Allah ya kiyaye hanya.
Amin summa amin. Ai na so a ce ina nan za a yi auren Na'ima. So amma duk da haka dai za mu taya ta da addu'a da fatan alkhairi.
Babu maganan auren Na'ima da Maina a yanzu.
Subhanallah. Me ya faru?
Ita kuma haka Allah ya kaddaro mata tata rayuwar kamar wasan yara.
To gaskiya ya kamata ta dage da addu'a.
Ana nan ana kai. Amma gaskiya na ji daɗin zuwanka. Zan so a ce ku zauna kai da ita domin ku sasanta kanku.
Hanya hakan zai yiwu kuwa?
Zai yiwu mana. Idan aka yi hakan, ni kaina sai na fi jin daɗi. Kaga shi kenan da an ɗaura auren sai ka ɗauke ta ku tafi. Kuma bar ƙasan gabaki ɗaya ta huta da wannan hayaniya.
To.
To shi kenan doctor. Yanzu barin je in turo ta sai ku yi magana.
Sannu.
Sannu kai ma.
Ga cikin naki.
Tun da na zo gidan nan ai na ji daidai.
To gashi. Ki ci. In kika ci za ki sake samun sauƙi.
Kai ma ka sa hannun ka mu ci.
Sai kin fara. Yaya?
Kawai na tuna lokacin da muka ɗauka ne cikin farin ciki da ƙaunar juna da kuma shekarun da muka ɗauka ba ma tare.
Naimatu, na yi kewanki na tsawon lokaci kuma babu wani abu da ya taɓa mai gurbin ki a gare ni.
Ban taɓa daina son ka ba. Ko lokacin da ka zo gidanmu sanda na ce maka ka tafi, na ji haushin abin sosai. Kwana ne ina kuka saboda baƙin ciki. Ina ta maran kaina saboda ina tuna ya za a yi ka fifita kuɗi a kaina. Sai daga baya na gano ƙarya suke yi.
Naimatu.
Na'am.
Kina so farin cikin mai dawo?
Ina sosai.
To ki daina tuna abubuwan da suka riga suka wuce. Dukkanin abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce, ba a dawo da shi. Ba za mu iya komawa jiya ba. Sannan ba mu san yadda goben mu za ta kasance ba. Yau mu muke da ita. Saboda haka yana da kyau mu zauna mu yi rayuwa kamar yau ɗin ita ce ƙarshen rayuwa.
Ina so ka yi min alƙawari guda ɗaya.
Ina jin ki.
Ina so duk rantsi duk wahala kar mu rabu.
Ina yi miki alƙawari zan zauna da ke har abada. Idan kuma har za ki bar ni ko kuma rai zai yi halinsa wanda ba na fata, to ina fata a ce ni ne zan sa ki a makwancinki na ƙarshe. Na yi miki alƙawari.
Allah na gode maka.
Idan ni kuma na riga ki, ina fata ke ce za ki yi min addu'a na ƙarshe.
Insha Allah.
Kin ci.
Ya jikinki, Na'ima?
Sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Na san ka ɓata lokacinka da yawa a kaina.
Ba ɓata lokaci ba ne, Na'ima. Abin da kika furta da wanda kika aikata a baya duka daidai ne. Saboda ɗan adam ya kamata ya aikata daidai a lokacin da zuciyarsa ta tabbatar masa da cewa daidai zai aikata. Ya kamata ya furta daidai a lokacin da zuciyarsa ta ce masa daidai ne. Sai dai wanda yake kallonsa yake sauraronsa ya ji ba daidai ba ne, amma ba laifi ba ne. Kuma Ina bai baki haƙuri da a baya na tursasa ki akan dole sai kin so ni, kuma har na yi amfani da abubuwan da na yi miki a rayuwa, wanda a lokacin da na yi miki abubuwa da yawa ban aikata shi don ki biya ni ba, don Allah na yi, kuma na bijiro miki da su saboda ina buƙatar ki karɓe ni a matsayin masoyi. So ki yi haƙuri, son zuciyata ne kawai sa na aikata haka, amma daidai kika yi abin da kika yi.
A'a, ba daidai ba ne. Duk abin da na faɗa da wanda na aikata, duka ba daidai ba ne.
Me yake nufi da haka?
Ina nufin kai ka cancanta na so ka tun a baya.
Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za ya ɗauka. Na daɗe na faman wahala, karki sa na kuka.
Na gode wa Allah da ya karkato da hankalinki kika fahimci gaskiya. A lokacin da duk wanda yake kirarin shi masoyinki ne ya nuna miki kalarsa, ni kaɗai na rage wanda yake son ki da gaskiya da amana.
Na yadda kuma na ga zahiri. Kai kaɗai ne ka rage min yanzu. Don haka na amince a ɗaura mana aure.
Alhamdulillah.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes.
Gaskiya ne, BBK Data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ci sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK Data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK Data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK Data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK Data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Sannu.
Kaman da gaske.
Da gaske ne mana Hajiya.
Allah rufe mu mutane baki. Duk ba ke ba ne. Dalilin ki nake son ki salwantar da rayuwarsa. Ke ko wace uwa ce ta gari za ta yadda ɗanta ya shiga cikin irin wannan hali da kika sa wannan yaron? Zubaida, Allah wadare da irin halinki. Allah ya kyauta. Ki a komai ma baki. Girki baki iya girki ba. Baki iya shara ba, baki iya komai ba. 'Yan aiki 10 ake kawo miki, kowace guduwa take da kafanta. Gashi tun da aka kawo ki yau wajen shekara nawa ba ciki bare goyo, bare ki tunanin haihuwa. Fi sabilillahi. Bara ka ji in gaya maka, wannan yarinyar sai an je an nemo ta ta dawo, duk ba zan yarda da irin wannan ba. Me amfanin auren Zubaida? Auren wahala. Sha sha sha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Ango, ina kwana?
Lafiya lau.
Ya ina kwana?
Ya gida a'a. Ina kwana, ya kuke, kun fito? Alhamdulillah, sannan ku. To bari in je waje in fere doya na.
A'a, ai da ki tsaya kin yi abinki a nan.
A'a, gara dai in je musu kofi a wajen miki wannan waje mai kyau haka. A'a.
Kina jin yana baki labari?
Ina jin ka.
Wai, kin san yanayin da ake ciki. Wata wai abokanai ne guda biyu sun zo suna alwala. Wai ɗayan ya zo shafa kai ko sai shafa kan ɗan uwansa ya ci kanshi ne.
Gaskiya ne ana cikin wani yanayi a ƙasar nan.
Ah, ba magana ai.
Hisham. Na so in tafka babban kuskure a rayuwata.
To. Na me?
Na yin auren da bai dace ba. In auri wanda nake so, ba wanda yake so na ba.
Aure ai kamar ajali ne. Kowa na sai na riskarsa. A lokacin da Allah ya tsara da wanda Allah ya tsara.
Haka ne. So tari mata da yawa suna ƙin namiji a waje. Amma bayan aure, daɗin aure da kulawa yana sawa su manta da komai kuma su ji sun fara son mijin sosai. Kamar dai ni da kai.
Haka ne, amma shi namiji in dai baya son mace, ko da an yi aure, abu ne mai matuƙar wahala ya karɓe ta har zuciyarsa a matsayin masoyiya.
Amma kuma me yasa haka?
Allahu ya alamu. Ko? Yau za mu fara cin girkin amarya ne?
Girkin Indiya dai.
Eh?
Jiya, don girman Allah ina so in dawo gida. Wallahi gwara rashin lafiya da wannan masifin da nake ciki. Gwara corona da wannan tashin hankalin da nake ciki a gidan Hadi. Hajiyarsu ce ta zo. Sai zagina take tana gaggaya min baƙaƙen maganganu. Yau har da goron haihuwa. Yanzu haka dan Allah dan Annabi Hajiya zan zauna tana ta zagina a gaban ku, tana ta zagin ku, ina ji ina gani. Gaskiya a san abin yi. Babu wani abu da za a yi.
Yanzu ya jikin naki?
Dama kai ka kawo ciwon kuma yanzu ka jinye shi.
A'a. Allah shi ke kawo ciwo kuma shi ke kawo sauƙin ciwo.
Amma kai ne sila.
To, na ji daɗi da na kasance sila na samun warakarki.
Amma yanzu me ka tsara a rayuwar?
To ai ke ce za ki gaya min me kika tsara. Da abin da kika tsara to rayuwar mu ina ganin shi ne daidai. Na baki wuƙa da nama.
Namiji shine jagoran kowace mace. Shi ya kamata ya tsara duk wani abu da ya kamata. Duk abin da kake so haka za a yi. Muddin in dai zan saka farin ciki.
Wannan hangen nesan naki shine abin da na rasa shekara da shekaru wanda ke sita min tunanina duk lokacin da na bauɗe. Na tabbata da kina nan a wannan tsawon shekarun da yawancin kurakuran da na tafka da ban yi su ba. Hakika na yi kewarki.
Ni ma na yi kewarka sosai.
Amma na iya soya ƙwan?
Eh mana, sosai ma.
Na gashi kin cinye.
Aikin banza aikin wofi, wai ɗa ya aure amma har yanzu kana ci gaba da wahala da shi kaman wanda bai taɓa aure ba. Allah ya kyauta. Aikin banza aikin wofi, wannan wani irin aure ne? Wannan aure ina amfanin shi? Kwata-kwata bai da wani ma'ana. Wallahi tallahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Umma, da kin bar shi na ƙarasa aiku.
In da kin iya gyara ai da ba za ki zo ki same ni ina gyarawa ba.
Ki haƙuri Umma, saboda waɗannan wasu abubuwan da suke ta faruwa ne shi yasa ki bari zan.
Suke faruwa ko kuma ke kika ƙirƙiro da su?
To amma dai gani na Umma, ɗakin fa makwancin mu ne. Bai kamata a ce kina sadaka ki shigo, ki bari zan ƙarasa.
Au. Ina sirka bai kamata in shigo ba. Sannu mai miji. Ke yanzu ne kika san mai miji ko? Iya? Kin san da haka shine kike barin shi a wahale? Za ki gaya min ke ni ɗakin mu to kafin ki aure shi ni na haifa sannan kika samu ke kika aura. Ƙazamar banza ƙaza talla aikin ganin ido. Ƙazamar banza ƙazamar wofi wanda kuma ninke mai miji kakin kasa.
Haba Hajiya, wannan abun wallahi bai kamata ba. Ki shigo ɗakin mu tsakani da Allah ɗakin ɗanki sirikin.
Wallahi ki rufe min baki in ba haka ba zan ɗauke ki da mari. Fita ki bani guri. Sha sha sha. Mara mutunci.
Hajiya ki je kawai zan gyara ai ɗaki ke ce da ya kamata.
Au to korata zaki yi kenan. Korata zaki yi kenan.
Ya musti san da zuwa.
Sanninki. Kin ce kina nema na, ga na zo.
Dama wani baffana ne ya zo shi daga ƙauye, shi ne ke cewa tun da na samu tsayayye to in yi maka magana mana ka turo. Ka san wai me yake cewa? Cewa yake wai shi ya magaji da ganina. Gara in samu in tattara in tafi gidan mijina.
Kash! Wai me yasa mutane ba su da hankali ne? In ya gaji da zaman naki tuntun shekara shekaru kina gida, me yasa bai nemi miki mijinkin ya aure ba? Saboda baki da mashinshini ni na zo na ce ina son ki, ba za a jira ni ba, ba za a bar lokaci ba.
Baffana ne fa Mystic. Baffana ne fa kake cewa ba shi da hankali.
In ba rashin hankali ba, menene to? Tunda na ce ina son ki abin ni mana, an san halin da nake ciki ne?
Baffan naki na gwal ne ko baffa na ne? Ni fa na ganki na ce ina son ki. A ƙyale ni mana. A bari sai lokaci yayi na gama abin da nake, an san me nake yi. To idan ba za a iya jira na ba, a bari. Ke ma in kina tunanin ki sauri kike yi, ki je ki nemo ni, ba dole sai ni ba. In kina da wata maganar ki, ina ta wata magana ce mai muhimmanci ma ina ofis kin ɗauko ni. Kin dame ni wani in turo in turo, to ba zan turo ba. Idan ba za ku iya jira na ba, ki kama gaban ki ko ki nema wani.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, yanzu.
Bismillah bana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan. Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel.
Wanda kamfanin Royal Foam ke yi. Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko hula. She is special amarya.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta.
Sunana Aisha Barista Ishat, muna gabatar muku da sabuwar manhajar
mai suna Islam 24 Data. Babu jinkiri, da zaran ka sayi data zaka ji shi kelen a akwatin wayarka. A cikin app ɗinmu za ku iya biyan cable subscription, bill payment, data airtime da ma sauransu.
Sannan duk wanda ya kawo mutane 50 suka yi rijista da app namu, kana da kyautar ₦30,000.
Maza da mata, kar ku saki a baku labari. Wannan ita ce namban customer care ɗinmu.
Sannan wanda suka yi kuskuren sayan kati ko suke da shi, ko ya kai na miliyan 1 ne, su tuntuɓe mu, mu muna saya.
Sannan wanda suke da application suna son API, wato farashin sari, su tuntuɓe mu, za mu ba su a rahusa.
Islam 24 Data, duniyan data.
Karka ce min kana raye kuma kana da waya baka amfani da Islam 24 Data. Islam 24 Data ta ce.
Ashe da gaske ne data ka koma sai da ko? Wata kan ka daga ni ka buga ni da ƙasa. Na ce na kore ka.
Ina ce ba ka sallama yara na aiki ba, menene kuma ka honorable? Haba.
God have mercy.
To mu datan mu MTN muna ba da shi duk gig a ₦198. Airtel kuma muna ba da shi a ₦205.
Kai, sunan kamfanin naku?
Aljazeera Data. Kuma ingancin datan mu ne ya sa muke samun customers da dama, har muke iya biyan ma'aikatan mu albashi mai kyau.
To ta ya zan dinga samun wannan data taku? Ni ma ina sawa.
Da ka shiga Play Store sai kai searching Aljazeera Data.
Ni ban iya rajista ba, ko ba haka ba mai kedi? Ya za a yi da irin mu da ba mu iya rajista ba?
To ga lambar wayar mu nan a ƙasa, kana iya mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu don mu koya maka yadda za ka yi ka
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
A'a, sai ka faɗa.
Tun da kika tafi ban sake shan wannan shayin na mai citta irin naki da kike mu.
Haba dai. Shekarun fa da nisa.
Da gaske. Ba wai ban sha, ina sha, amma gaskiya babu wanda ya kai kusan naki.
Kana buƙata kenan.
Ƙwarai da gaske.
To shikenan, ka bani minti 10.
Zuwa zaki ki dafa mu. Haba.
Amma ni matsalata na gaza tantance shi masoyi.
Soyayya gudan jini, inda rabo zan ɗauka.
Wannan wace iriyar jarabawa ce? Yanzu ita wannan matar ba ta tunanin a yi wa ita abin da take mun? Me yasa na rasa dama ta a wajen mijina Hadi? Lallai duk macen da ta yadda ta rasa kimarta a wajen mijinta ta shiga uku. Na sani Hadi ka so ni. Ya so ni. Ba zan taɓa manta irin abubuwan alkhairin da ka mun ba. Ba zan taɓa manta wani surprise da ka mun ba.
To ai shi yasa nake riƙe ki, ke dai taho dai, taho nan, taho. A'a, ai na sani daga can ne fitilar ce daman na. Zo ki gani, biyo nan, biyo nan. Shi ne ai zan kunna fitilar yanzu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday,
happy birthday,
happy birthday
to you.
Hooray!
Hey, sweetheart. Na gode. Laila, ke ce? Indabawa? Wayyo! Jamjam ba ku kyauta mun ba da ku.
To a saurara, a saurara. Ina so masoyiyata ta zo nan ta tsaya saboda ina da wani sako na musamman da zan bata. Wato Zubaida, wato tun daga jin sunan za ku san wata halitta ce ta musamman. Kafin zuwa ta cikin rayuwata, na kasance kamar shayi amma ba siga. Kamar blackberry ba data.
Kamar kuma mota ba taya. Kamar riga ba wuya. Kamar dai gida mai kyau amma kuma ba ƙofa. Wato a taƙaice dai ni idan babu ita kamar wato uncompleted building. Zuwan ta gare ni ya sa rayuwata ta kammala. Duk wani abu da babu ta samar da shi, hatta wani abu na farin ciki da ba a zata za ta samar da shi ba ta samar. Ina so kowa ya shaida, ku da kuke nan, duk abin da zan iya faɗa bakina shi kaɗai ba zai iya gode mata ba shi kaɗai. Saboda haka shi yasa ne amfani da wannan dama na gayyato mata ƙawayenta, 'yan uwanta, abokanta, masoyanta na hakika domin su ma su taya ni gode mata kuma su taya ta murna wannan rana tata, ranar haihuwarta. Zubaida, ina alfahari da ke kuma ina tunanin yaya rayuwata za ta kasance idan Allah bai zaɓo min ke ba a matsayin matata.
Haba sweetheart. Kuka mana.
Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za ya ɗauka. Na daɗe na faman wahala karki sa da kuka.
Soyayya tamkar mazari, ba ai mata hanzari. Allura a tsandauri, mai samun ta ɗan baiwa.
So yana da daɗi, yana da zafi, yana da ƙuna. In ya kama zuciya da shi ake tashi ayi kwana. San kiyayana ya kewaye jinina. Yarda ki tallafi na, kar ki zama ajalina.
An rai yayi kuna, Allah ke magani. A yanzu dai na dama kuskuren da ni. Daure ki share kukana, share kwallar idanuna. Bakin ciki ya riske ni, ya rikitar da ni. Allura ce, allura cikin ruwa. Allura ce, allurar cikin ruwa.
Allurar cikin ruwa. Ki tallafe ni hubbina, ban so mi ban kwana. Zama da masoyi daure karki mai da ni rana. Na cika, na cika, na cika, na cika sanki a ruhina. Kar da ki zame ki rabu da ni ya hubbina. Sanki yayi ɗauri babu rabuwa.
Soyayya da shakuwa, Allah sarki ka agaza. Allura cikin ruwa, zarawa ɗaura min baza. Ke nake na fake zan riko da soyayya. Allura ce, allura cikin ruwa. Allura ce, allurar cikin ruwa.
Allurar cikin ruwa. Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za ya ɗauka. Na daɗe na faman wahala karki sa da kuka.
Soyayya tamkar mazari, ba ai mata hanzari. Allura a tsandauri, mai samun ta ɗan baiwa.
Hip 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 hooray! Hip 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 hooray! Hip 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 hooray!
Bayan nishaɗantuwa da muka yi da wannan ƙayataccen birthday, to yanzu lokaci ya yi da za mu yanka cake, sannan za mu irga daga ɗaya zuwa uku, sai Anti Zubaida, wato matar ogana, za ta yanka cake. So, mu irga ku. One, two, three. Yauwa, sannan 'yan uwana mata, akwai shawarin da nake so na ba mu da kuma sauran matan da suke gida da su riƙe mazajensu gam-gam, don samun miji na gari a halin yanzu abu ne mai wahala. Saboda haka Anti Zubaida, ke ma ina mai baki shawara da ki riƙe ogana gam-gam, saboda samun irinsa a halin yanzu abu ne mai matuƙar wahala. Saboda ogana mutum ne haɗaɗɗe, so cool, ba shi da damuwa. Don wallahi idan kika yi sakaci da shi, akwai wasu suna nan a waje suna dakonsa.
Sa.
Oni Zubaida, ya zan yi komai ya dawo daidai yadda yake? Hadi, ka so ni, ka mutunta ni, ka so ni da arziki, babu abin da ba kai mun ba. Ba zan taɓa manta lokacin da ka ɗauke ni ka kai ni, ka siya min sababbin ponchos.
Eh, hello, eh. No, eh, na zo da Zubaida ne. Muna Bafi Furnitures. Eh, na mata surprise ne ta yi selecting duk abin da take so.
Wow!
Yeah. To, eh, ina zuwa, I'll call you back. Ina suke? Dala. Zo, wannan muke so.
Wannan nake so.
Na price ɗin suke? Nawa ne wannan? 6.4 million. Okay. Mu je a yi paperwork. My sweetheart.
Shi yasa nake ƙaunar ka.
Ba zan je ba.
Naimatu.
Ba na so, ba na so.
Lafiya? Naimatu.
Menene? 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 Ya, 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 menene? Menene?
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafe da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'un. Kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi min godiya, wani ma har kyauta yake min. A ce yau 'yata ta cikina, tunda aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabo. Sai na ce kai, bari in garzayo tun daga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna, musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i Tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali, istimina'i, tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau wato HIV? To ku sani, ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake sa shi fitsarin yellow, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama ga baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'u, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Na kusa tafka babbar asara.
Ko kuma ni in tafka babbar asara ba? Tunda ke kina da tarin masoya waɗanda suke son ki. Ni kuma fa, ke kaɗai nake so, ke kaɗai na sani, ke kaɗai ce da ni.
Ni gaskiya idan muna tare ka daina min maganar kowa in ba naka ba.
Haka ne? An gama, ranke daɗe. A'a. You are blushing. Me yake faruwa?
Kawai na kasa haɗa ido ne da kai.
Amma kuma ai da kina iya haɗa ido ne.
Ai manufar da da ta yanzu ba ɗaya ba.
To ai ni yanzu na fi son mu koma kamar yadda muke da.
A hankali ai zan saba. Musamman ma da yake ina buƙatar aboki, yaya, miji.
Kuma kaga duka kai kaɗai za ka zama su.
To, insha Allahu zan mai miki gurbin dukkanin abin da kike tunanin kin rasa. Wane ne?
Alhaji Hadi.
To ki ɗaga mana ki faɗa masa gaskiya.
Okay.
Ni zan iya jure duk wani wulaƙanci in dai har zan samu nasara daga ƙarshe.
Ai idan ruwa ya zube ba a sa hannu a kwashe.
Sai dai kuma da Na'ima nake magana ba da ruwa ba. Wannan shi ne ke bani ƙwarin gwiwa cewa za ki dawo.
Allah ko?
Ga saƙona gun mai sona, in gana ƙuna.
Na'ima, rayuwa gaba ɗayanta kamar littafi take. Duk abubuwan da suka faru da mu shafi-shafi ne. Kowanne za a iya buɗe shi a wuce zuwa shafi na gaba. Saboda haka bai kamata dan an samu matsala a shafi ɗaya ya lalata ragowar duka shafukan rayuwa ba.
Da yake ni kuma yanzu na buɗe wani sabon shafin rayuwar kuma babu kai a ciki. Na san Alhaji zai turo maka katin gayyatar aurenmu da ni da Dr. Ashim saboda mutuncin da ke tsakaninku. Don Allah kar ka sake kira na a waya saboda ni yanzu matar wani ce.
Yau darasi na na yi bege na sanadin murna ruhin raina na mata kirarin alkhairi ta yi tsari da bajinta na hali.
Sorry.
Kin yi daidai ai.
Sa'a, ba na gaya miki ina ba ki daina shigo min nan ba.
Ji ne fa kamar ka ƙwallon kira fa. Ranka ya daɗe.
Ni ban kira ki ba.
Ranka ya daɗe, wai me yake damun ka ne? Ko da yake ni fa ba dama ne magana tawa sai ta fita kowa zafi.
Ban gane me yake nufi.
Ni na san zancen Na'ima ne ai. Ban san me yasa ka nace sai ka dawo da ita ba. To idan auren ma kake so ba ga mu ba?
Ke, bari in gaya miki. Sa'a. Kwanaki an yi. Wannan shine na biyu. To ba na so a maimaita na uku. Ina so in gaya miki. Idan maganar Na'ima ce ba abin da zai sa a rabu da ita. Kuma wannan auren za a yi shi. Sa'a, ina so ki sani. Na'ima za ta dawo ɗakinta ko ba jima ko ba daɗe. Babu abin da zai raba ni da ita. In har kika ga na janye, to abu ɗaya ne ko abu biyu. Ko kasancewa ta da ita zai zubar min da mutunci, ko kuma ita ta je can ta aikata abin da zai zubar mata da mutunci. Saboda babu abin da na tsana a rayuwa irin scandal. Shi sa wasu abubuwa da yawa ina ji ina gani ke janye kai. Saboda haka kada ki sake min wannan magana. Get out.
Allura, allura cikin ruwa na kewaye duniya ke.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Bai kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikinka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Ce dai guda ɗaya, mai rabo ne zai ɗauki
Dan ba ki da albarka, ba kya jin tsoron Allah. Gashi kin razana yarinya, kin sa ta ta kasa dawowa gidan mijinta. Ya? To ki sani, wallahi duk abin da kika shuka a gidan nan sai kin girbe shi ɗaya bayan ɗaya, na tabbatar miki.
Shikenan Hajiya, tsakanin da Allah sai a ce ɗan adam ba zai kuskure ba.
Wani kuskure? Wani kuskure kika yi?
Kuskure kika yi koko ganganci? Maƙaryaciya? Ke ba kuskure kika yi ba, ganganci ne da hauka. Saboda haka ke ma ba za ki ga daidai ba wallahi.
Gaskiya Hajiya, da wata ce ta gayan magana nan, wallahi wallahi ba za ta sha ba.
Me kike faɗa? Ki faɗe shi a fili, ba na jin ki. Zagi na da kike yi, ki fito fili ki zage ni.
Haba Hajiya, ta ya zan zage ki? Ke fa uwa ce.
Tunda mutum ya maka tsaki, tunda kin mun tsaki, to me ya rage? Ai zagi ne tsaki, shi kanshi zagi ne. Ki fito fili kawai ki kalle ni ki ce, "Hajiya, kin ci ubanki." Kawai in san da ni kike yi, sannan in san matakin da zan ɗauka. In za mu buɗa ne ni da ke, sai mu buɗa mu ba hammata iska. Daga nan mu gane wanda ya fi wani ni da ke. Me ya rage?
Allura a cikin ruwa, mai rabo zai ɗauka ya ga kairi kairi. Yanayi matu ya baiwar Allah, dukkan lamarin ki ki bar wa Allah. Na'imatu ni na yafe ki, ni ma ki yafan na roƙe ki, dan martabar ki da kyan asalinki. Dawo gare ni, mu sasanta mu ga kairi kairi. Ya gwana ta gwanayen kairi kairi. Na'imatu ya mai alkai. Shi ɗan adam ai ya kasu ainun, binciken masu yaudara haƙon. Karki jafa da wannan ƙaunin. Za mu zauna cikin matsatsi ƙangi da kairi.
Assalamu alaikum.
Ina sai Ya dai?
Wallahi Welcome.
Wallahi abubuwa sun tsaye da ni sai da
Ba komai wallahi.
Ah, ya ne? A ɗan kakkaɓa.
Yau dai Allah ya kawo ƙarshen takardunka. Dakta ya yi wuf.
To ai da abin da yake rabanka ne. A'a, duk wahalar da zaka sha, in dai rabanka ne ka samu, ai magana ta ƙare. Kawai abin da mutum dama ya kamata ya riƙe a rayuwa shine haƙuri. Shi yake kai ka ga abin da kake so.
Gaskiya ne.
Amma ya kamata kana ji, bara mu arranging sai kamar tare da angon. Kai ka fa kamata hau bakin ka fa suna nan fa, ya kamata a tan musu.
Bismillah man.
Ya kamata tan, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne wannan.
Bakin ka daga Bauchi ya kamata a samu su.
Amma mu ɗan yi hoto.
Ina Hassan ne?
Hassan ai yana can suna haɗa kaya shi da
A to da Allah ka kira shi a waya ka ce masa bakin da zo daga Bauchi ya tanadar musu abin da za su sha da abin da za su sha.
Ko ba gaskiya?
Da IB ɗinsu, eh, da IB ɗinsu, gate pass ɗinsu, saboda ka san ba wanda zai shiga gurin nan idan ba babu.
Gaskiya ba gaskiya ba ne.
Yau dai Allah ya nufa ƙawata, soyayya ta kawo ki tashar farin ciki.
Halima, ba ki san me nake ji a cikin zuciyata ba.
Me kike ji?
Wallahi tallahi ba na son auren nan. Ba na son Dr. Hashim ko kaɗan. Na kasa samun masa gurbi a cikin zuciyata.
Shh. Haba Na'ima, ki shiru kan wasu su je ki. Haba Na'ima, ai sai a ce baki da lafiya ko kuma kina da taɓin hankali.
Ko ina da lafiya ko ba ni da lafiya, ni dai na faɗi gaskiyan abin da yake cikin zuciyata.
Na rasa ka a lokacin da nake matuƙar buƙatar kasancewarka. A yanzu kuma alƙawarin da ka yi min na auren ɗiyarka shi ma ina ji ina gani zan rasa shi. Rayuwa bata min adalci ba. Duk da biyayyar da na yi maka ce sila.
Amma ban taɓa nadama ba, Alhaji. Babban nadama ta shine da na kasa mallakan Na'ima. Ko cikin jerin masoyanta na kasa shiga. Ahmad, ni Ahmad na yi wa Alhaji Musa mai tabarma biyayya. Yau ga abin da biyayya ya jawo mu.
Buri ya cika.
A kuma daga nan mana.
Afuwan da Allah. Mai ɗakin ta kira.
Gaskiya yi mana mu biyu to kan tafi.
Assalamu alaikum.
Hello, Uncle Doctor.
Me yake faruwa ne?
Sun baraka shi.
Ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka yanzu.
Eh, ina jin ki.
Ina so ka dakata da auren nan, ba zan yi auren ka ba a halin yanzu.
Me ya faru to?
Wallahi Uncle Doctor, ba na jin son ka a jikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru kuma?
Na'ima, kina da hankali kuwa? Kina da hankali kuwa? Me kike faɗa?
Me da mu?
Na'ima, me ya same ki Na'ima? Ki faɗa mun mana.
Ina yake tafiya ne? So kike a rinka zagin mu a gari?
Wai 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 bata gaya mata ne me haka da girman Allah?
Dakta! Dakta! Dakta!
Kun tsaya kuna jira, ba jira za ku bi da Allah ku ɗaga shi mu tafi.
Wannan ai cin mutunci ne Na'ima. Amma ki sani ba iya Hashim kika wulaƙanta ba, har da kanki, har da iyayenki da kuma dukkanin danginmu baki ɗaya. Kin mai da mutane suka ci 'yan wasan gyam?
Ban tabbatar da cewa ke mahaukaciya ba ce Na'ima sai yau.
Ina hankalinki yake? Eh Na'ima, ina kuma nutsuwarki take? Duk wannan abin da kike yi na menene?
To ki sani Hashim yana gadon asibiti a kwance, idan wani mummunan abu ya same shi ba zan taɓa yafe miki ba har abada. Zan ringa kallon ki a matsayin wacce ta saka shar ga wanda ya mata alkhairi.
Ki yi haƙuri a ce. Na'ima, tashi mu tafi asibitin mu je ki duba shi.
Bara na je na canza kayan.
Sha sha sha.
No, ai haƙuri sai ki faɗi wata mummunar kalma. Ki yi haƙuri.
Ta yarinya ce, ki daina kaddara, ki yi shiru ki rabu da ita. Ki daina kuka. Ki daina kuka.
A'a, Hibba ya a'a, ya kuma kike aiki bayan gani?
Ai na ga kina wanke wanke ne, shi yasa na ce kawai bari in zo in taya ki da goge goge.
A'a kin gani, tunda aiki na ne me ya kawo ni? Ai abin da ya kawo ni kenan, kin gani ki bar shi kawai zan yi aiki na da kaina wallahi.
Kin ga babu komai, yau ina cikin farin ciki saboda na samu mijin da yake so na sosai. Kin ga baba Iniya, dole ke ma in faranta miki.
Taɓe. Wannan fa shine lallai. Wato yaro bai san wuta ba sai wuta ya taka shi.
Lafiya? Me ya faru kuma?
Ai namiji dafin maciji ne mai kisa sannu sannu. Duk macen da ta ba namiji yadda tamkar ta ba kura ajiyar akuya ne. Maza ba mutanen kirki ba ne, maza ba su da amana akan mace. Maza na amfani ne da raunin mata, su zalunce su ta hanyar amfani da soyayya. Hibba, tun da Allah halicci duniya masifu suna zuwa ne a siffan maza. Ki ɗauki misali daga kan shaiɗan namiji ne, Fir'auna namiji ne, Dujal ma haka namiji ne, Lamarudu da Hamana maza ne. Saboda haka ki daina rawar ƙafa a kan namiji. Ba a yaban kuturu
Sai ya shekara 10 da yatsu tukunna.
Kai haƙuri, Uncle Doctor.
Ban manta abin da na faɗa miki ba. Babu wanda zai samu abin da ba rabansa ba. Tabbas, tun da jikinki ki karɓan auren nan, da gaske ba ni ba ne. Tun abubuwan da suka faru a farko da kika nuna baki sona, na samu matsalar zuciya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu.
Ina zuwa wurin likita. Aka duba ni. Likita ya ce rashin lafiyan ya wuce matakin da za a iya min magani. Sai dai a jira lokacin kawai wanda yake nan kusa.
Mm-mm. Mm-mm.
Na ji an ce kin ce idan kika rasa ni, ke ma za ki iya rasa ranki. Wannan dalilin ya sa na roƙi ɗan uwana Hamim da ya aure ki.
A'a. Ban gane abin da kake nufi ba.
Za ka iya shigowa. Twin brother ɗina ne.
Amma ya aka yi baka taɓa gaya min ba?
Shi Hassan, ni kuma Husaini. Bayanin dogo ne. Za ki san komai daga baya.
Malam, dan uwanka fa mota ta buge shi a kwanan nan fa.
Dan uwana kuma?
Tabbas dan uwanka. Kai, ku gafara, matsa, matsa, kai, matsa, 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 matsa. Dama na faɗa ma ai.
Ku sa shi a ɗin bayan nan.
Matsa.
Alfarmar da nake nema shine don Allah ki auri Hamim. Za ku yi rayuwa cikin jin daɗi. Zai kula da ke fiye da duk yadda kike tunani.
Na yi alkawari kuma na amince zan aure shi. Sannu.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Hashim. Hashim. Hashim! Hashim!
Wallahi wa inna ilaihi.
Dan Allah kar ka mutu, dan Allah. Wayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na, na shiga uku. Dan Allah ka tashi. Wayyo Allah.
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na Musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, Matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin Musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu.
Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajar mu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa, ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road, a nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bai sa soyayya cikin ruwa, bai sa soyayya cikin ruwa, cikin ruwa, cikin ruwa, allura cikin ruwa, cikin ruwa, allura. Sai ku biyo ku gani allura cikin ruwa, wane ne mai rabo ya ɗauke ta a ruwa?
Mai rabo ka ɗauka allura cikin ruwa.